Duk cikin ƙasa yanzu a duniya babu gurin da ya fi alkhairi irin Madinar Annabi. Babu guri sama da Madinar manzo Allah. Shehu Ibrahim yana cewa diyaru aminillahi wa habibuhu diyarun liman fil khalqi yu'ti wa yamna'u. Madina gari ne na amintaccen Allah, masoyin Allah, Annabi Muhammadu. Sannan gari ne na wanda a cikin halittu yu'ti, in ya ga dama shi yake bayarwa. Duk abin da kaga samu ka samu Annabi ne, tanin manzo Allah yake zuwa. Wasiɗar ka manzan Allah ne. Kuɗi ka samu, sai da Allah ya ajiye shi ta albarkan manzan Allah ka samu. In kaga ka samu komai da ka samu, to tanin manzan Allah ne. Wa yamna manzan Allah shi yake yana in ya ga dama. Diyarun liman hamal fu'adu bi hubbihi wa tizkarihi fil qalbi mar'an wa marta'u. Shubran ya ce Madina gari ne na wanda hamal fu'adu bi hubbihi, zuciyata ta gigice saboda soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. To a nan yan uwa za ku lura, shi duk abin da ya jingina da manzan Allah yakan zamanto shine mafi alkhairin abu. Mu al'umman manzan Allah da muka jingina da manzan Allah, sai Allah ya ba mu alkhairin da duk wata al'umma ba su da wannan alkhairin. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, saboda me? Mu al'umman Annabi Muhammadu ne. An fahimci wannan? Sahabban manzan Allah da ya zama na su sun ga Annabi, sai ya zama na sun fi mu alkhairi saboda su sahabban Annabi Muhammadu ne.